An haifi Moshood Kashimawo Olawale Abiola, wato MKO Abiola, a birnin Abeokuta na jihar Ogun a shekara ta 1937. Kafin haihuwarsa, mahaifinsa ya haifi 'ya'ya 22, amma dukkaninsu sun mutu suna jarirai, don haka shine ɗansa na farko da bai mutu ba. Tun yana ƙarami ya nuna ƙwarewarsa a fannin kasuwanci, kuma yana ɗan shekara 9 ya soma sayar da itace. Yakan tashi da duku-duku ya shiga daji inda yake saro itace, sannan ya ɗora shi a amalanke ya shiga gari da shi domin ya siyar kafin ya yi shirin tafiya makaranta. Ya kammala makarantar sakandare ta Baptist Boy High School a Abeokuta, inda ya yi fice saboda ƙwazonsa. Hasali ma, Abiola ne ya zama editan jaridar makarantar mai suna Trumpeter a shekara ta 1956. A shekara ta 1956, Abiola ya soma aiki a matsayin clerk a bankin Barclays da ke Ibadan. Bayan shekaru 2 ne ya koma hukumar hada-hadar kuɗi ta yankin yammacin Najeriya a matsayin babban akawu, inda daga bisani ya tafi birnin Glasgow na Scotland domin ci gaba da karatunsa. MKO Abiola ya kammala digirinsa na farko a fannin akawu. Lokacin da ya koma Najeriya, ya yi aiki asibitin koyarwa na Jami'ar Lagos da kamfanin harhaɗa magunguna na Pfizer da kuma kamfanin ITT Corporation, inda ya zama mataimakin shugaban kamfanin na Amurka da ke kula da Afirka ta Gabas da ta Tsakiya. A can ne ma ya samo yawancin arzikinsa. Haka ne ya sa ya kafa gidan jaridar Concord da gidan gona na Abiola Farms da kamfanin buga littattafai da gidan biredi da kamfanin jirgin sama da kamfanin man fetur da bankin Habib da kulob ɗin ƙwallon ƙafa da dai sauransu. Chief MKO Abiola ya shiga harkokin siyasa tun yana matashi, inda ya shiga jam'iyyar National Council of Nigeria and the Cameroon, NCNC. Kazalika ya shiga jam'iyyar NPN a shekara ta 1980, kuma an zaɓe shi a matsayin shugaban jam'iyyar na jiha. Sai dai bai yi fice a fagen siyasar ƙasar nan ba sai a lokacin da gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin jagorancin Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ta soma shirin miƙa mulki ga farar hula, inda ya tsaya takara a jam'iyyar SDP bayan ya kayar da ambasada Baba Gana Kingibe da Alhaji Atiku Abubakar a zaɓen fitar da gwani gabanin zaɓen ƙasar da za a yi a ranar 12 ga watan Yulin shekara ta 1993. Chief Abiola ya zaɓi ambasada Kingibe a matsayin mataimakinsa, inda suka fafata da Alhaji Bashir Usman Tofa na jam'iyyar NRC. An bayyana zaɓen a matsayin wanda aka gudanar a cikin gaskiya da adalci, inda Chief Abiola ya lashe shi a jihohi da dama da suka haɗar da arewacin ƙasar nan, inda abokin hamayyarsa ya fito. Sai dai shugaban mulkin soja Janar Babangida ya soke zaɓen kafin a kai ga bayyana wanda ya lashe shi. Hakan ya jefa ƙasar nan a cikin rikicin siyasa, lamarin da ya tilastawa Janar Babangida sauka daga mulki bayan ya haɗa gwamnatin haɗin kan ƙasa ƙarƙashin jagorancin Chief Ernest Shonekan. Daga bisani ne Janar Sani Abacha ya ƙwace mulki daga wajen Chief Shonekan. A shekara ta 1994, Moshood Abiola ya ayyana kansa a matsayin mutumin da ya lashe zaɓen 1993. Daga nan ne kuma gwamnatin mulkin soja ta ayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo bisa aikata laifin cin amanar ƙasa. A shekarar ne aka kama Chief Abiola aka kulle shi a gidan yari. An kashe matarsa ta biyu, Alhaja Kudirat Abiola, a birnin Lagos a shekara ta 1996 bayan da ta fito fili ta bayyana goyon baya ga mijinta. Ya mutu a hannun gwamnatin sojin Najeriya a ranar 7 ga watan Yuni na 1998 a wani yanayi mai ɗaura kai. Ya bar mata da 'ya'ya da dama. Akwai buƙatar dai gwamnatoci na su ƙara zurfafa tunani da hangen nesa ta hanyar zakulo irin waɗannan mutane da suka bar abin tarihi domin ware musu ranaku su ma ta yadda ƙasa da al'umma za su dinga tunawa da su a yayin da lokaci ya yi. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Murtala Shehu Abubakar.